Nan ita qul huwallahu nan suratul ikhlas ake ce mata. Sura ce wadda Allah maɗaukin sarki yana ƙaunar ta ƙware, kuma yana ƙaunar masu ƙaunar ta ƙwaren gaske. Ya tabbata a hadisi wani sahabi ya ƙaunaci surar, ya riƙa karanta ta bayan kowace sura da ya karanta a sallolin farilla masu sallah bayyane. Sahabbai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wane ya Rasulullahi da ka shugabantar da shi a kanmu, mun tafi wannan sariya har muka dawo, duk sallah ta farilla in ya karanta sura sai ya ƙara da qul huwallahu akai. Me take nufi? Annabi ya ce shi za ku tambaya shi da ke karantawa. Aka tambaye shi ya ce ina son surar ne, ina son ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce mashi Allah na son shi don son surar da yake yi. Bayan kasancewa ta tana da wato wata irin dumciya ta tauhidi ga baki ɗaya. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul huwallahu ɗaya tana daidai da kashi 1 bisa ukun alkur'ani. Qul huwallahu uku a wajen falala da lada tana daidai da mutumin da ya karanci alkur'ani duka. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya karanta qul huwallahu sau 10, Allah ya gina masa tankareren gida a cikin aljanna. Har Sayyidina Umar na cewa ya annabi Allah, in haka ne sai mu yawaita. Ya ce ku yawaita ya kai Umaru, Allah shine mafi yawa. Ashe qul huwallahu an ce mu saba da ita saboda fallar da ke cikinta da albarka. Allah ya mana tawfiki. Za mu haɗa insha Allah shiri na gaba mu ci gaba da tattauna wannan zikirori da abin da suke ɗauke da shi na albarka da falala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.